Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 8. Kallon mamaki Asma'u take ta yi wa ƙawarta. Tabbas idan Walida ya fi nata buɗewa saboda rashin kula daga gurin matar uba, amma ba ta yi zaton abin nata ya kai haka ba. Walida ce ta katse mata tunani. Shi Abubakar da yake aiki a Kaduna yana ganin 'yan mata 'yan gayu? Haba yarinya, ai tuni wata za ta ja ra'ayinsa. Da ni ce ke duk sati kafin ya tafi, idan kika ga alamar yana son koda ɗan hawk ɗin nan ne, to kawai ki bada fuska. Yanda zai tafi yana tunaninki. Amma tun da kika je yayi shiru, to ina mai tabbatar miki akwai wadda take ɗebe masa kewarki a can. Yadda mazan na yanzu suke ƙauna irin wannan romance ɗin? Abu kaɗan suke jira ki ji hannunsa a jikinki. Ni dai ba ma yi Walida, ke ma idan kina yi ki daina, don wallahi babu kyau. To na ji, amma zan ba da namba ki a sa a wani group na Nobel irin masu daɗin gasken nan, da kuma wani na matan aure. Asma'u ta girgiza kai. Walida kin shiga tara ba ma uku ba. Me kike yi a group ɗin matan aure? Ke irin group ɗin nan ne fa na taimakon juna. Za ki ga mace mai experience a gidan miji, za ta turo abubuwa irin yadda zaman aure yake don ta taimaka wa wasu. Kin san iyayenmu da kunya, gara ma ke kuna tare da umma. Ni kuwa idan na je gida umma mu ba ta koya min komai saboda irin kunya nan na 'ya'yan fari take yi da ni. Ke ni fa a harkar aure yanzu kawai Fatiha nake jira a shafa. Asma'u ta yi shiru, Walida kuma ta ci gaba da faɗa mata amfanin irin groups ɗin nan. Ga kuma irin yadda za ta ƙara gogewa ta fannin soyayya idan ta rabu da tsamayen novels, ta kama na soyayyar gaske. Har suka shiga tasi bata daina mata hirar ba har zuwa inda ta sauka a gandun albasa. Ita kuma Asma'u ta wuce Hotoro. Kwanaki uku a tsakani Walida ta fara tura Asma'u wani novel. Abin da take gudu ne kuwa a ciki. Saurayi da budurwa suna sumbatar juna duk wai a cikin soyayya, kuma an nuna suna da tarbiyya. A hankali suka fara shigar Asma'u, duk da bata bari karatun ya hana ta sallah da wuri ko wasu ayyukan, sai dai ta fara tantamar ƙwarewar Abubakar a fagen soyayya, wanda a da take ganin babu kamar sa. Abin bai tsaya a nan ba, sai da Walida ta bada namba ta aka sa ta a wani group, inda yininta na farko aka turo wani zungureren test mai ɗauke da bayanin wani salon kwanciyar aure tun daga farko har ƙarshe. Har wata a group ɗin tana cewa ta taɓa gani kuma sun gwada da mijinta. Nan mata suka riƙa yi mata tambaya, ita kuma tana ta bayani. Asma'u dama ba ta yi magana a group ɗin ba, amma cikin hirarrakin wanda suka fi tafiya akan harkar tsakanin miji da mata sun tsaya mata a rai matuƙa. A take ta ji ina ma tana da aure saboda tasirin da abin yi a zuciyarta. Tun daga lokacin karatun novel ya sarƙe ta sosai, abin da ya kamata mu yi da nishaɗi lokaci zuwa lokaci, sai ya zama idan bata ga ci gaban labari ba kamar mara lafiya take zama. A ƙarshen zuciyarta tana tunanin me yasa bata ji haka game da al'amuran addini ba sai novel. Novel ɗin ma ta fi jin daɗin irin wanda bata karantawa a da, wato na soyayyar taɓa jiki. Dama kuma zuciyar ɗan adam tana karkata ne a abin da yawanci ba shi da amfani a gare mu. Text kuwa na kwanciyar aure saboda tsabar yawansu da irin na kayan mata, sai da ta kai ita ma tana iya tsarawa a kanta ta ce sai ta yi aure. Allah sarki Umma Bara'atu. Tana nata ƙoƙarin ganin ta ba wa 'ya'yanta tarbiyya, amma wasu can da ba a ma san da ko su waye ba suna ta turo abubuwan da suke gurɓata tarbiyyar yara ƙanana da sunan ilmantarwa. Wannan ƙarshen satin tun Alhamis Abubakar ya zo. Kullum sai ya je gurin Asma'u sun yi hirarsu yadda suka saba. Ranar Asabar ya wuce Shanono wurin Kasim, inda suka je ɗaurin auren wani ɗan uwansu Kasim ɗin. Daga nan suka dawo gidansu Kasim ɗin, don sai yamma yake so ya komo cikin Kano. Zaune suke a ɗakin Kasim ɗin suna kallon bal, wayar Kasim ɗin ta yi ringin. Rage sautin tibin ya sannan ya amsa wayar. Ya ɗan jima suna hira da wadda Abubakar ɗin ya fuskanci mace ce, sai dai daga baya ji akalar hirar tasu ta canza. Dan Kasim yana tambayar yarinya wani irin kaya ne a jikinta. Murmushi yayi bayan ta bashi amsa. Me kika saka a ciki? Ni? A kwance nake a ɗaki da gajeren wando, ina ta shan iska ina tunaninki. Ƙarya yake don kufta da wando ne a jikinsa. Hirar suka yi ta yi har kusan rabin awa shi da budurwa. Abubakar kam sai kaɗa kai yake don takaicin irin wannan hali na Kasim. Ya yi faɗan ya yi nasihar har ya gaji. Gashi ya kasa rabuwa da shi saboda shakuwar da suka yi. In dai hirar banza ce a waya to Kasim ya ciri tuta. Sai an ce ya fidda mata aure ya ce duk babu ta gari.
Mugun kallon da Abubakar yake jifansa da shi ne yasa ya katse waya yana dariya. Ya Ustaz, irin wannan harara haka? Ni fa ban ce maka ka tsaya ka ji hirata ba kake ta wani haɗe rai. Yanzu ba za ka daina wannan muguwar ɗabi'ar ba? Ina jiye maka tsoron kada wata rana kai mai gaba ɗaya.
Ka san zuciya fa bata da ƙashi. Kujerar kusa da Abubakar ya dawo ya zauna. Kai ma ka san duk abin da zan yi ba zan yarda na lalata 'yar mutane ba. Irin wannan hirar dai da ɗan abin da ba a rasa ba, shi muke yi don mu rage kewa. Ka san fa aure ya tsada, ni kuma ba wani abu na tara ba. To kuma ga abin muna so, su ma matan suna so, ai sai kawai mu taimaki juna. Rintse ido Abubakar ya, jiya da kake cewa wai ku taimaki juna kamar wani aikin alkhairi. Kana ɗan malam, amma har ka manta haramcin taɓa jikin macen da ba muharramarka ba? Ko ka manta Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a bila. Isra aya ta 32. Ma'ana, kuma kada ku kusanci zina domin ita alfasha ce kuma hanyar ɓata. Taɓa jikin budurwa da niyyar gusar da sha'awa ba tare da kun yi abin gaba ɗaya ba yana cikin abin da Allah ya hani da shi. Kallo wannan da irin maganganun da kuke yi duk yana ciki. Wata rana sai kaga an yi abin da ake gudu a zo ana cizon yatsa. Kasim ya yi murmushi jikinsa ya ɗan yi sanyi, sai dai shaiɗan bai barsa ba. Naji kuma duk na sani, to amma kada ka manta fa, Allah subhanahu wata'ala mai yawan gafara ne da jin ƙai. Idan mutum ya aikata irin haka tuba kawai zai yi akan kare masa zunubansa. Haba Abubakar, kai ma ka san yadda zuciya take. Ni a haka na san ina ƙoƙari don ban taɓa keta kowace mace haddi ba. Za dai a yi abin sama-sama gayyar ta watse. Abubakar ya ce, "O, mun dai shigo cikin wani zamani da hanyoyin gurɓata tarbiyya musamman ma masu nuni da zina suke da matuƙar yawa. Katun wannan wai sai ka ga mage da ɓera suna kis. Duk a haka fa ake lalata mana zukata. Na daɗe da sanin ina cikin maza masu ƙarfin sha'awa. Shi yasa ka ga na dage da yawan azumin Litinin da Alhamis. Idan na ga abin zai dame ni ma har sauran ranakun nake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da mutum yake zina fa babu wani imani a tare da shi. To me zai sa mu biye wa son zuciya? Haka kawai kana kan wata mace mala'ikan mutuwa ya ziyarce ka. Kasim ya dubi abokinsa. Tabbas ya san tun ba yau ba Abubakar baya cikin maza masu kallon mata. Shi yasa ake masa kallon mai kunya sosai. Shi kuwa yana yi ne don kare zuciyarsa. In Allah ya so zan yi ƙoƙarin denawa, sai dai fa abin sai a hankali. Ba zan maka ƙarya ba wallahi na saba sosai. Allah mun tuba. Da haka hirar ta ƙare bayan sallar la'asar Abubakar ya koma gida. Washe gari Lahadi Umma ta tafi da Aina'u yinin wata ƙawarta, sai Asma'u da Yassar ne a gida. Abubakar ya kira ta a waya zai zo su yi sallama don da wuri yake so ya tafi. Sauri ta ta ƙarasa girki sannan ta yi wanka ta canza kaya. Kwalliya ta yi sosai irin yadda take karantawa 'yan matan littafi na yi wa samarinsu. Ta saka wata doguwar rigar atamfa, maimakon ta ɗaura ɗan kwali ta sa hijab ko mayafi mai mutunci yadda ta saba. Sai ta ɗauko wani ƙarami a cikin kayan Aina'u ta yafa, rabin kanta da ya sha sabon kitso duk a buɗe ta gaba. Falo ta koma ta zauna sai ta ji kunyar ya ganta a haka. Ta tashi ta koma za ta canza ta zuciya ta ce ta yi zamanta, abin da sun kusa yin aure, kuma dai ai haka ake yanzu. Dai ita duk abin da take karantawa har ranta gani take daidai ne, saboda a yadda ta ɗauki marubuta masu buga littafi online komai suka rubuta ba sa kuskure. Sake shafa hoda ta ta dawo falon. Tana zama Abubakar ya sallama tare da neman izinin shigowa ta amsa masa. Gabansa ne ya faɗi da ya ga Asma'u. Ta yi kyau sosai, gashi ta yi ‘yar ƙiba, sai rigarta da ta kama ta a ƙirji da ƙugunta. Ba wai bai taɓa ganin yanayin jikinta ba, saboda yau da gobe yakan ganta babu mayafi, amma bisa kuskure. Yau kuwa shigarta ta tsaya masa a rai, har ya kasa ɗauke idonsa daga gare ta. Murmushin nasara ta yi saboda yadda ta ga yanayinsa ya canza. Tunda ta fara karance-karance da hirarsu da Walida ta ji ta matsi ko da hannunta ne ya ɗan taɓa, don ta ji ita ma yadda ake ji. Wani juya ido ta yi, sauran kunyar duk ta ɓace. Main ka zauna mana. Shi ma numfashi ya ja. Asmi kin yi kyau. Ta yi murmushi. Na gode. Ka ci abinci ko na kawo maka, ba na so ka tafi da yunwa. Abincin ya buƙaci ta kawo masa. Ta tashi tana tafiya mai ɗaukar hankali. Har ta shiga kicin kasa daina kallon ta yi, sai da ta ɓace sannan ya ce astaghfirullah, tare da niyyar idan ta dawo zai ce ta je ta suturta jikinta. Tana dawowa kujerar gefensa ta zauna, sai ƙamshin turaren ta ya bugi hancinsa. Gaba ɗaya sai ya kasa cewa ta je ta rufe jikin nata. Yana matuƙar son Asma'u, amma yau har da wata muguwar sha'awa ta ce ta taso masa. Yana cin abincin suna hira kaɗan-kaɗan, domin duk hankalinsa ya koma kan halittar jikinta. A nata ɓangaren ta lura da canzawarsa kuma ta ji daɗi a ranta. Da ya tashi zai tafi sai ya ɗauki 2,000 ya bata kuɗin mota. A da sai ya bata sau uku ta ƙi karɓa har ma sai sun yi faɗa. Amma yau kawai don ta ji hannunsa a nata ta miƙa hannu a kunyace, tana ta kallon ƙasa. Tana sane ta yi hakan hannunta koyi kai kan nasa maimakon kuɗin. Saurin ɗauke hannunta ta yi saboda wani irin yanayi da ta ji. Dama shi sheɗan komai ƙanƙanta haram yana daɗaɗa ta ne fiye da yadda take don kawai a ci gaba da aikatawa.
Yi haƙuri, ban kula ba. Shi ma Abubakar ya ji yanayin da ta ji fiye ma da ita, domin tana taɓa hannunsa ya ji kamar ya janyo ta jikinsa. Dama ina za ki kula, kina ta wani sunkuyar da kai ƙasa. Ni zan tafi sai ranar Juma'a insha Allah. Ki kula min da Asmi. Tana murmushi ta ce, ni ma ka kula min da yayana. Allah ya tsare ya kai ka lafiya. Haka Abubakar ya tafi, sura Asma'u na ta masa gizo. Ya sa a ransa cewa idan sun yi waya zai faɗa mata ta daina irin wannan shiga har sai sun yi aure. Sai dai yana isa bayan magariba wasu hotunan ta suka shigo wayarsa. Dukkansu babu wanda ta saka ɗan kwali, wasu ma rigunan jikinta sun ɗame ta fiye da rigar ɗazu. Haka kawai sai ya ji ba zai iya mata magana da ya niyya ba. A haka suka kwashe wajen wata 2, Asma'u ta daina jin kunyar fita gabansa da shigar bayyana jiki, in dai ta yi sa'a ya zo Umma ba ta gida. Mayafin nan kullum a kafaɗa, an baza gashi ta ƙasan ɗan kwali. Tun yana tsanar kansa idan suka rabu har ya saki rai yana jin daɗin hakan, tunda ya san aurensu yana kusa. Kusa da juna suke zama yanzu, a yi ta hira sai a ringa ƙoƙarin nemo hanyoyin da za a taɓa hannun juna. Kowa yana nuna kamar ba hakan ba ne a ransa. Sai yanzu Asma'u ta yarda suna soyayya domin ta fi jin daɗin alaƙarsu. A zuciyarta ta kwantar da hankalinta tunda tana da yaƙinin aure za su yi, kuma dai ana yin aure ai komai ya wuce. Ita yanzu babban burinta shine ya kisin ɗinta koda sau ɗaya ne kamar yadda take karantawa. A yi kiss amma sai a nuna kamar bisa kuskure ne, ko kuma a nuna ba komai a yin hakan a addini da al'adarmu. A nasa ɓangaren shi ma ya daina damuwa. Kullum sha'awar ta ƙaruwa take yi a ransa. Hakan ya sa ya soma rasa nutsuwarsa. Ba shi da aiki sai azumi kamar mai kafara. Amma wasu ranakun shi kansa ya san irin tunanin Asma'u da yake na tsantsar sha'awa, azumin nan baya kaiwa ko ina. Sai Asma'u an gama jarabawa kuma wannan karan suna dawowa makaranta idan aka sake hutu za a yi bikinta. Ko sati 2 bisi ba da fara hutun Anti Binta ta zo Kano ziyara. Kwananta 2 mijinta ya zo za su koma, don haka ta ce da Asma'u za ta tafi. Umma ma bata mata musu ba ta umarce ta da ta haɗa kaya. Ta yi murna sosai, Aina'u kuwa an sha kuka gashi ba a musu hutu ba. Jin Asma'u za ta zo Zaria yayi wa Abubakar daɗi, wani sati da ya zagayo ko Kano bai je ba. Har Mama Yalwa take cewa ta gane dama zuwan ba nasu ba ne, na Asma'u ne. A gidan Anti Binta yake zuwa su sha hira, wadda a hakan ya fara rungumanta da sunan zai yi kewarta idan ya tafi. Su biyun duk sun san haramcin abin da suke yi, amma kuma sun riga sun yi nisa. Da zarar sun haɗu duk wani yaƙi da suka shirya da za su yi da wannan sabuwar ɗabi'a tasu sai ya rushe. Anti Binta ko kaɗan bata san me suke yi ba. Falonta take bar musu idan ya zo. Nutsuwa da tarbiyya irin ta Asma'u da Abubakar ya sa bata zargin su da komai. Wata rana bayan asuba ƙaramin ɗan Anti Binta Haidar yana toilet, bayan ya gama ya fara kiran Asma'u ta zo ta masa tsarki. Lokacin ko 7 na safe bata yi ba. Duk baccin da take ji ta ki koma saboda an turo ci gaban wani labari tana karantawa. Ko yunƙurin tashi bata yi ba ta ce masa tana zuwa. Haidar ya kira ta ya fi sau 5 tana cewa ga ta nan, har dai Anti Binta ta fito daga kicin ta je ta yi masa tsarkin. Lokacin har ya fara kuka, don duk abin da suke da Asma'un tana ji. Bayan ta yi masa tsarkin ne ta shiga ɗakin sa Asma'u don ta ga me take yi. Ina ita ta yi nisa a duniyar labari, sai ganin antin ta a tsaye a gabanta. Da sauri ta tashi a tsorace za ta fita. Dawo, idan dai tsarki ne zaki yi Haidar na riga na yi masa. Duk sai ta ji kunya ta kama ta ta shiga gaishe ta. Amma sai bata amsa ba ta ɗauki wayar da ta ajiye akan gado ta buɗe, ta ɗan karanta wani ɓangare na labarin, sannan ta yi scrolling zuwa sama, sai ta yi karo da irin saƙonnin nan na kwanciyar aure. Jikin Asma'u kuwa kamar mazari don tsoro duk ta gama ruɗewa. Anti Binta ta kama hannunta ta zaunar da ita a bakin gado, sannan ta ja kujerar gaban madubi ita ma ta zauna. Kin bani mamaki Asma'u. Wannan wani irin text ne kike karantawa haka? Yanzu kwanciyar aure har sai wata da baki sani ba ta koya miki? Wannan abu halitta ce fa, wadda idan lokacin yin ta yayi ba a buƙatar malami. Idan kuma har aka yi rashin sa'a mace ko miji suka fuskanci matsala ta fannin gamsar da junansu, to ba duniya zaki faɗa matsalar ki ba. Mutum ɗaya zaki samu cikin ‘yan uwa ko abokan arziki wanda zaki iya bawa amanar sirrinki sai ki faɗi matsalar ki a baki shawara. Amma me ya kai ki karatun irin waɗannan post ɗin? Wanda ko matar aure ce za ta karanta da wuya idan bata karya mata alaula ba. Saboda yadda ake bayani ɓaro-ɓaro. Kada ki bari ƙawayen banza su ce za su koya miki irin wannan abin saboda kin kusa aure. Komai yana da lokaci. Ko da yake masu rubuta sun fi kowa laifi, tunda ka yi rubutu ne baka san iya idanuwan da za su karanta ba. Wayar nan da kike gani har yaran da ba su fara jini ba suna da ita. Kuma akan same su a groups, manya su ta sakin baki a gaban 'ya'yan cikinsu. Wani lokacin sai su tura wa yara masu ƙarfin sha'awa, su karanta duk su tayar musu da hankali. Kin ga ku dole za su fara neman mafita. Ki rufa kanki asiri ki daina karanta abin da ba zai amfane ki ba. Abu na biyu, Wannan novel ɗin da kike karantawa, ni ma babaki ina karantawa. Amma ki sani a da har ki gama babu wani darasi da zaki ɗauka a ciki, sai ɓata lokaci da taɓarɓarewar tarbiyya. Uwa uba kuma wannan mugun son da muke yi wa labaran yana sa mu manta da al'amuran da suka fi buƙatar hankulanmu. Tun zuwanki gidan da na fuskanci kin canza sosai. Kina idar da sallah ko azkar ba kya gama sai ki janyo waya. Har akwai wani labari da zai sa ki kasa haƙurin minti 5 ki bauta wa Allah cikin nutsuwa? Mata irin ki da yawa ga su nan, so nawa girki yake ƙonewa, ko kuma mace ta yi ni cikin ƙazanta saboda karatun labari, wanda a ciki tsafta da kula da miji ake koyarwa. Wata ma ba ta girkin akan lokaci sai ta ji mijinta ya kama ƙofar gida zai shigo ta ruga kicin. Wata kuma ta bar yaro da ƙazanta har sai ta gama karatu. Wata kuwa da waya za ta shiga ban ɗaki, tana biyan buƙatarta tana karanta labari. Idan haka ne kuwa karatun labarai masu ɗauke da darussa ba su amfane mu da komai ba, sai kasala, ganda da ƙazanta. Ki zama mace mai tsari a rayuwa, komai ki yi shi cikin lokacin da ya dace. Babu abin takaici ma sai kin ga mace da tsakar dare ko asubar fari tana cigiyar Nobel. Ga mijinta a gefe bawan Allah, wataƙila ma yana so ta bashi haƙƙin shi na aure amma ya haƙura don yana tunanin kar ya takura mata. Idan mara haƙuri ne kuma ai ta samun saɓani. Asma'u, na san yaya Bara'atu tana iya ƙoƙarinta a kanku. Gashi aiki ya yi mata yawa duk don biyar buƙatar ku. Kada ki watsa mata ƙasa a ido da ɗabi'u marasa kyau. Kin ji ko? Aiko an tuno da idon kuka, a nan ta fara sana'ar tata. A take ta yi nadama ɗaukar shawarar walida wanda ta sa take yin wasu abubuwa da dama can ta san ba su dace ba. Kukanta ya tsananta da ta tuna irin yadda suke gudanar da soyayyarsa a yanzu yana da alaƙa da canjin da ya fara tasowa daga gare ta. Wai ita ce suke rungumar juna da Abubakar. Abubakar ɗinta mai riƙo da addini ta zama sanadiyar da suke munafuntar kawunansu da iyayensu. Anti Binta ta ci gaba da mata nasiha mai ratsa zuciya sannan ta tashi. A ranar ta ga canji sosai a gurin 'yar tata, don Asma'unta ta dawo. A nasa ɓangaren ko Abubakar yana kwance a ɗaki yana ta kallon wasu hotunan Asma'u. Tun daren jiya da ta turo masa baccin kirki ya gagare shi. Yau da wani irin ciwon mara ya tashi wanda ake samu idan sha'awa ta yi wa mutum yawa. Ya rasa abin da yake masa daɗi don ko ofis ma ya kasa zuwa. Shawara ya yanke zai je Zaria a ranar, ko ɗan yaya ya ɗan yi abin da zai kwantar masa da kwaɗayinsa. A yadda yake son ta ba zai iya neman wata mata a waje ba. Ita ɗin ma ba shi da niyyar a yi mai gaba ɗaya ta bakin Ƙasim. Ɗan dai abin da ba a rasa ba yadda zai samu ya ji daɗi. Da wannan shawara ya tashi ya wanka ya hau shirin zuwa Zaria. Kafin ya fito ya kira Asma'u ya sanar da ita cewa zai zo. Jikinta a sanyaye ta amsa masa, don ita yanzu kunya ganinsa take. Ko ba a faɗa ba daga nasiha da Anti Binta ta mata ta san cewa duk abin da ya faru laifinta ne. Har ɗaki ta je ta sanar da Anti Bintan zai zo kamar yadda ta saba. To ki ɗora abinci da shi, amma ki bar ɗan waken sai gobe ki yi, don ni ba zan ba siriki ɗan wake ba. Ita da Asma'un duk dariya suka yi sannan ta wuce ta ɗora shinkafa da miya. Wuraren ƙarfe 3 ya iso, Anti Binta ta zo suka gaisa sannan ta ba su guri. Yau Asma'u hijabi ta saka dogo har ƙasa, fuskarta babu kwalliya sai hoda da kwalli, jikinta duk babu ƙwari don ta yi nadama sosai. Abubakar kuwa kamar ya haɗiye ta da kallo. An yi sa'a yaran gidan suna ta girmawa a falon. Da la'asar suka tafi Islamiyya shi kuma ya je ya yi sallah. Ana idarwa ya dawo ya kalli Asma'un da ke zaune a can gefe. Asmi, dawo kusa da ni mana, na fi jin daɗi. Ya nuna mata kujerar da ke gefensa. Tashi tai kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Tana zama ya kama hannunta ya riƙe yana limshe ido. Can ƙasa take jin muryarsa yana faɗin, "I love you so much, Asmi. Ina ma an yi auren mu ki ga abin da nake nufi." A kwanakin baya har so take ya riƙe mata hannu, amma yau sai ta ji ta tsani haka. Tana so ta nuna masa kuskuren abin da ta san ya fi ta sani, amma tana son ta bi lamarin a hankali don kada ya mata mummuna fahimta ko ya ce ta mayar da shi ɗan iska. Abokan hira. Daga dukkan alamu dai Asma'u ba ta yi galaba ga abin da ta yi niyyar yi ba. Domin a yanda ƙaddararsa ta nuna mana a baya, ya samu saɓani ga yadda take so ta nuna mai. To ta yaya hakan ta faru da su? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.